Masha Allah, kyakkyawan labari. Wani sanata ya ɗauki nauyin Hamza Yahaya zuwa ƙasar waje domin a sake yi masa aiki akan hancinsa.
Ni ƙudiri na soyayya.
A jiya ne dai muka baku labarin yadda jarumi Hamza Yahaya ya fito yana neman taimakon al'umma akan larurar da ta same shi.
Ce kullum tare da kai raina zai yi fari.
Hamza Yahaya ya tabbatar da cewa baya iya numfashi da hancinsa sosai sai dai ta baki, wanda hakan yasa baya iya samun bacci sosai. Kamar da yadda muka baku labari, Hamza Yahaya ya haɗu da ibtila'i ne akan hanyarsa ta zuwa jihar Kano daga garin Legas, shi da wani abokinsa mai suna Ataka. Waɗanda dukkansu sun kasance 'yan kamfanin Ali Nuhu ne, wato FKD Production. Inda akan hanyar tasu ne suka haɗu da 'yan bindiga waɗanda suka buɗe musu wuta, inda Hamzan da Ataka dukkansu suka samu mummunan rauni. Inda suka harbi Ataka a cinya, shi kuma Hamza harsashi ya wuce ta gefen hancinsa, inda a nan take aka kai su asibiti domin a ceto rayuwarsu.
Kin ji irin so amma zan da shi.
Sai da shi Hamza duk da cewa an yi masa aiki a asibiti, amma har yanzu akwai matsala domin ko baya iya numfashi sosai da hancin nasa, wanda hakan yasa ya fito neman taimakon al'umma domin yana so a kai shi wani asibitin na musamman a sake yi masa aiki.
Yana neman kayan da ni.
To yanzu dai alhamdulillah, domin kuwa Hamza Yahaya ya samu wannan taimako kamar yadda ya buƙata.
Na kula ciwon so girma yake.
Yanzu kuma za ku ji ƙarin bayani daga bakin mai gidan Hamzan, wato Ali Nuhu, akan yadda aka samu wannan taimako. Amma kafin nan bar ku ga lokacin da Hamzan yake neman taimakon, inda Mustapha na Buraska ya yi bayani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Alhaji Mustapha Badamasi na Buraska, dan wasan Hausa, kamar yadda masu ji da masu gani da masu sauraro suka sani. Wannan bawan Allah shine Hamza, jarumi ne shi ma, yana cikin jarumanmu na Kannywood, yana ɗaya daga cikin wanda ibtila'i ya faru da su a lokacin suna kan hanyar dawowa ta Lagos, inda aka harbe shi, bullet ya wuce ta hancinsa. To a zahiri yanzu tsakani da Allah baya iya numfashi yadda ya kamata. To shine muke neman gwamnati da 'yan uwa da abokan arziki da duk wanda suke ganin za su iya taimakawa da su dubi girman Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wurin ceto rayuwar wannan bawan Allah. Dan duk wanda ya taimaka, wannan abu ne wanda za mu iya tsintarsa a gaba da kuma ranar gobe kiyama in Allah ya yarda. Aiki ne za a yi a hancin, dan baya numfashi yanzu ta hanci, ta baki ke numfashi, kuma bacci ma gagara sai yi.
Jama'a, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. A wannan bidiyo mun yi shi ne saboda mu miƙa godiyar mu ga Distinguished Senator Barau Jibrin saboda a gudunmawa da ya bayar, ko kuma ce ɗaukan nauyin wannan yaron namu wanda ba shi da lafiya, wato Hamza. Muna godiya da Distinguished Senator, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Wannan gaskiya ne, mai girma Distinguished Senator Barau I Jibrin, babu abin da za mu gaya wa Allah sai godiya, domin mun yi kuka ya kuma amsa kokenmu. Wannan yaro zai fita da shi ƙasar waje, ƙasar Turkish, wanda kuma babu abin da za mu ci sai dai Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya da nufi ya cika buri, Allah ya saka da alheri. Mun gode kware da gaske. Shine amfanin kuka da muka yi. Wannan shine Hamza da wannan ibtila'i ya faɗa masa, shi ma gashi za ku ji daga bakinsa. Ina godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske.
A shiga damuwa ya Rasulallah, ka taimaka min ganka. Ruhina ya daina kuka, jasadi ya samu waraka. In kalli fuskar ka mai haske nan mai bayyana ta yadda, manzan Allah ka tausaya mun, akwai sako ina so in baka, ina so in baka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا به وهو العزيز الحكيم.